Yau za mu tashi ne a inda Fafa ya sarƙe hannunsa cikin nata ya riƙe gagam kamar za a ƙwace masa ita. Bakinsa ya kai saitin kunnenta yana kiran sunanta cikin natsuwa da sanyi. "Baby na, kina ji na, baby na?" Da kai ta amsa masa alamun i, tana jin sa. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke jin tana cikin hayyacinta. Wasu allurai Dr. Zainab ta mata saboda BP nata kafin ta sa aka miƙo bebin saitin fuskarta ta ce mata, "Madam, ga nan bebin ki, mene kika samu?" Kallonta ta kai kan bebin nata fari sol da shi kuma ƙato, nan take wani ƙaunarsa ta ji ya ratsa dukkanin jiki da ɓargo nata. Cikin sanyin murya ta ce, "Baby boy ne." Murmushi dakta ta yi ta ce, "Good." Sannan aka wuce da bebin nan a gyara shi. Haka Fafa ma sai a lokacin ya ƙare ma abin da ta haifa kallo saboda hankalinsa na akan matarsa da lafiyarta. Murmushi kawai yake yana daɗa hamdala ma Ubangiji a bisa kyautar da ya masa. Yana rungume da ita har aka gyara ta aka ɗinke ta don ta ƙaru sosai kasancewar girman yaron. Duk da an mata allurar rage zafi, amma bai hana Fafa lallaminta yana shafar kanta cikin salon soyayya da kwantar mata da hankali har aka gama mata komai. Da kansa ya shigar da ita toilet da ke cikin labor room ɗin ya mata wanka tsaf, sannan ya fito wajen su Momsi ya ɗan dan karɓar kayan. Momsi tana ganin sa tace, "Ya dai Fafa, su Fauziya suke?" Da murmushi sosai a fuskarsa ya ce, "Momsi, lafiyansu ƙalau, kayanta ma za ki bani dan za a maida ta ɗakin hutu." Cikin murna ta ce, "Masha Allah, shi kuma angon nawa fa? Dan nurse ta ce min namiji ne." Sake faɗaɗa fara'arsa ya yi sannan ya ce, "Shi ma lafiyarsa ƙalau, suna shirya shi ne, amma sai kin gan shi fari sol da shi, kyakkyawa kuma ƙato, shi yasa ya bata wahala." Mamsi ta kama baki ta ce, "O Fafa, babu ko kunya kake jero waɗannan bayanai haka?" Ɗan sosa ƙeyarsa ya ce, "Kai Mamsi, yawa ne fa yanzu wani. Wane kunya kuma, ai gara mutum ya nuna jin daɗinsa tunda kuɗi ba zai saya masa ba." Kayan ta miƙo masa ta ce, "Allah ya shirye ka Fafa, kai kam kunyarka da sauƙi," ta faɗa tana cewa, "Kafin ku fito bari in je ofis ɗin Daddy na sanar masa lafiyansu ƙalau," sannan ta wuce, shi ma ya koma ciki. Da kansa ya shirya ta tsaf sannan ya sunkuyo da kansa daidai face nata ya ce, "My princess, sun sannu ko?" Murmushi ta masa kawai saboda ba ta jin ƙarfin jikinta. "Ina ke maki ciwo?" ya tambaye ta yana shafa kanta. "Babu," ta faɗa, "sai dai ban jin ƙarfin jikina ne kawai." "Alhamdulillah, idan kin huta zaki ji kin ware, kin ji ko my life?" Kaɗa masa kanta ta yi daidai da nurse ta ƙaraso wajen su hannunta ɗauke da bebin. Cikin girmamawa ta ce, "Dakta, ga nan bebin," tana miƙo masa. Hannu biyu ya sa ya karɓi ɗansa kuma gudan jininsa. Cikin so da ƙauna marar misaltuwa yake kallon sa, ga yalwatacciyar fara'a kwance kan fuskarsa. Lokaci guda ya sake jin ƙaunar yaron kamar ya maida shi cikin cikinsa. Yaro ƙato kyakkyawa mai kama da babansa don babu ko tantama kamanninsa sak Fafa. Sai ƙamshin mayukan jarirai yake yi, an saka masa kayan sanyi farare sol masu sirkin light blue, an kuma naɗe sa cikin light blue shawl, sai ƙamshi yake yi. Nan take ya tofa masa addu'o'i tare da sumbatarsa ta ko'ina. Fauziya kuwa kallon su take cike da zallar ƙauna don sun matuƙar burge ta. Kallon ta yayi ya ce, "Madam, ga nan bebin mu, karɓi sai ki sa masa albarka," ya miƙo mata shi. Karɓansa ta yi tana murmushi sannan ita ma ta tofa masa addu'o'i. Nurse ce ta dawo ta ce, "Yallaɓai, za a maida ta ɗakin hutu saboda ta huta sosai." "It's okay," ya faɗa yana karɓar bebin, ita kuma ta dawo kan wheelchair aka tura ta. A bakin ƙofa suka ci karo da Mamsi, dawowarta kenan, sai suka wuce room da aka kai Fauziya. Fafa ne ya jawo flask ya haɗa mata tea mai kauri ya tallafo ta yana bata, inda Mamsi ke riƙe da yaron tana ta kan buga waya tana sanar da haihuwa. Bayan ta sha tea sai a nan bacci ya fara fisgarta saboda alluran da aka mata. Ba da jimawa ba bacci ya ɗauke ta, sai a nan Fafa ya ji nutsuwarsa ya dawo jikinsa. Daddy ne ya shigo, Mamsi ta miƙo masa bebin tana cewa, "Ga nan abokinka sai bacci yake, da alamu zai yi haƙuri ba irin su o'o ba." Ta faɗa tana kallon Fafa. Dariya kawai yayi ya fice don ya gane da shi Mamsi take. Yana fita ya fara buga waya yana sanar da ƙaruwan da ya samu. Haka ma'aikatan asibitin waɗanda suka sami labarin suka yi ta masa murna. Shi kuwa bakin nan bai rufuwa tsabagen farin ciki.
Kwananta ɗaya da haihuwa suka koma gida, inda 'yan uwa da abokan arziki suka dinga zuwa asibiti gaishe ta. Hakanan duk wata kulawa da mai jego da yaron take buƙata Mumsi tana ba su. Hakan yasa ba su da matsala. Cikin ikon Allah BP nata ya sauka sosai, duk da bai dawo normal ba. Kwanan su Abba da Mama da ƙanwar Mama, Maman Umma Hajja, wadda ita ke binta, amma ba ta da aure, mijinta rasuwa yayi, suka zo Bauchi, kuma ita za ta zauna ma Fauziya zuwa 40. Fauziya ta ji daɗin zuwansu sosai, haka suka yi ni sai yamma suka tafi. Bayan magariba ya maida Mamsi ma gida tun daga nan Umma Hajja. Suna shiga falo zaune suka sami Daddy yana kallon Al Jazeera News. Mamsi ta ce bari ta watsa ruwa tukun da ta zauna sannan ta wuce. Bayan Fafa sun gaisa da Daddy nan yake tambayar sa, "Daddy, dama ina son tambayar ka, wani suna za a sanya wa yaro?" Murmushi Daddy ya haɗi da gyara zamansa ya ce, "Ka ji ka fa Al'amin da wani zance. Ai kai za ka zaɓi sunan da ka ga ya dace sai ka sa masa. Kai mai huɗuba da shi." Shiru ya ɗan ya ce, "Shikenan Daddy, zan masa huɗuba da sunanka." Kallonsa Daddy ya yi ya ce, "Anya kuwa baka so kanka ba? Bana son ka zama cikin mutane masu son kansu ba." Kallon Daddy yake cikin rashin fahimta ya ce, "Me na yi, Daddy?" Daddy ya ce, "In har dacewa ne, to sunan abbanku shi ya dace da yaron nan, saboda haka ni na yafe a sanya masa sunan abban Fauziya, don amini na ya cancanci fiye da haka." Papa ya ce, "Insha Allah sunan Abba za a saka masa." Cikin jin daɗi Daddy ya ce, "Masha Allah, Allah ya muku albarka." Ya amsa da amin. Nan suka yi ta hira har Mamsi ta fito kafin ya musu sallama ya tafi. Washe gari da safe kamar kullum ya shiga ya duba sai ga yadda suka kwana. Cikin sa'a yau ya samu Fauziya idanunta biyu, har ma ta yi wanka don yau jikinta da sauƙi sosai take ji. Shi ma bebin an masa wanka ana saka masa kaya kenan ya shigo. Har ƙasa ya duka ya gaida Umma Hajja. Bayan sun gaisa ta miƙo masa yaron don ta gama shirya shi sannan za ta fice. Cikin girmamawa ya ce, "Umma, ni fa fita zan yi, na shigo mu gaisa ne dama." Ta ce, "La, ba komai, zan haɗo mata abin kari ne, ka yi zaman ka." Sannan ta fice. Tana fita ya mai da kallonsa kan Fauziyansa wanda shigowarsa yake jin wani shauƙin ta na ɗibarsa. Amma ya matse saboda idanun Umma Hajja. Wani kyau ya ga ta masa, ta yi wani ɓulɓul da ita irin cikar jegon nan. Matsowa yi bakin bed inda take zaune ya kwantar da yaron a bayanta kafin ya rungume ta a jikinsa, yana jin tabbas ya ji ya yi kewarta don rabon da ya keɓe da ita haka tun ran da ta haihu. Ita ma sake narkewa ta yi a jikinsa. Cikin salon murya mai sanyi ta ce, "Morning, my only." Sai da ya bata wani hot kiss sannan ya ce, "Morning, my princess, kun tashi lafiya dai?" "Lafiya lau muke. And you?" Ya ce, "Ni ma haka, sai matsanancin kewarki da ke damuna baby, I miss you so much," ya faɗa yana kissing dogon hancinta. Ta ce, "Ni ma haka fa." Ce, "Iye, ki ce za mu na ɗan fakar idanun ummanmu. Mu ɗan rage zafi ko?" Ya faɗa yana kashe mata idanu. Zaro idanu dai ta cewa, "Tab, ni kan mance ba." Dariya ya ce, "Sarkin tsoro. Me na wani zaro idanu?" Ta ce, "Ba wai tsoro ba ne. Kawai ban manta labor room ba ne." Ya ce, "In dan wannan ne kada ki damu, next ni zan yi labor ɗin tunda kin yi naki ko, sweetie?" Ta ce, "A lalle kuwa na ki wayan." Ya ce, "To ya jikin dai?" Ta ce, "Da sauƙi sosai." Ya ce, "Good, amma ba inda ke maki ciwo ko?" "A'a, babu komai yanzu kan." Ya ce, "Ya yi kyau, tunda har kin warke kawai ki fara shirin karɓar new baby, tunda yanzu ma babu wanda zai ganki ya ce kin haihu." Ta ce, "Lalle kuwa. Ai ni da haihuwa ba yanzu ba." Ya ce, "Tab, ki sake lale, don ni duk shekara sai kin haihu. So nake na tara yara masu yawa," ya faɗa yana miƙewa tare da ɗaukar bebin a hannunsa. Ta ce, "Maganar ka ba ta da amsa." Ya ce, "Ko?" Ta ce, "Yes." Ya ce, "Za mu gani to. Baby, bari in je da my little baby, ina son zan masa huɗuba." Ta ce, "To." Sannan ya fice. Bai fi 30 minutes ba ya dawo da shi, sai kuka yake zabgawa. A falo ya same ta tana breakfast. Jin kukansa ya sa ta ajiye spoon ɗin hannunta ta karɓe sa. "Baby, sauri ki ba su abincinsa, ko yunwa ne yake damunsa." Ya yi magana yana kallon ta. Ta ce, "It's possible ma hakan, because ya yi wanka bai sha ba kuka fita." Cikin tausayi yaron ya ce, "Ayya, my little baby, I'm sorry, Daddy ne ko?" Ya ƙarasa magana yana shafa kan baby. Shi kuwa tun da ya samu ya cafke abincinsa ya shiru, sai zuƙa yake abinsa. Fafa cikin ƙaunarsu ya zuba masu idanu yana kallon yadda take shayar da yaron, ƙirjin nan a cike taf kuma a tsaye cak kamar bata haihu ba.
Nan ya ji ransa ya biya, take ya miƙa hannunsa yana shafar samansu. Ɗago da fararen idanuwanta ta yi tana kallon su kafin ta ce, "My one, kana son ya ƙware ne?" Aiko cikin sauri ya ɗauke hannunsa yana cewa, "Allah baby, na yi missing ni ma fa gaskiya." Na ɗan ji ɗuminsu ya ƙarashe maganar murya ƙasa-ƙasa. Muryar shi ta yi sosai ta ce, "To ko za ka sha ne?" Murmushi ta yi sosai ta ce, "To ko za ka sha ne?" Ɗan zaro idanu ya ce, "Ai kam da zuƙa ɗaya zan zuƙe masa." A tare suka yi dariya saboda ya yi maganar irin so funny ɗin nan. A hankali ya ce, "Baby, baki tambayi sunan da za a saka min bebin mu fa, gashi har na masa huɗu ba. Ba tare da neman shawaran ki ba." Cikin natsuwa ta ce, "Ni kam duk sunan da za ka zaɓa masa is okay a wajena, sai dai in ce Allah ya masa albarka ya kuma raya mana shi rayuwar addinin Musulunci." Cikin jin daɗin addu'ar ta ya ce, "Amin ya Allah my wife, na gode da kika fahimce ni sosai. Na san kuma za ki yi farin ciki da sunan da na zaɓar masa because sunan mutum mai matuƙar daraja da ƙima da kuma dattako, wanda nake fatan ya ɗauko halayen mai suna. Dan yana da kyau idan za ka yi takwara ka yi ma mutumin kirki ko don kwaɗayin ya samu halayen kirki irin na mai sunan." Cikin jinjina kai ta ce wannan haka yake, kuma ta yi na'am da zancensa. Ya ce mata, "Ki canki wane suna ne?" Ba tare da tunanin komai ba ta ce sunan daddynmu ne, don har ga Allah ta ɗau sunan daddy ne aka sa masa. Murmushi ya haɗi da girgiza kansa ya ce, "No wife, bata ci ba." Da mamaki ta dube sa kafin ta ce komai ya ce sunan abbanmu ne, wato Usman. Kallonsa take yi ƙuri yayin da ta ji wani sanyi a ranta yadda Fafa ya mutunta mata mahaifinta. Lumshe idanunsa ya yi ya buɗe kafin ya ce, "Yes, sunan abbanmu ne, in ya so zaɓi yana wajen ki, sai ki masa alkunya, don ba mai kira min sunan mahaifi direct ato." Rasa ma me za ta ce masa ta yi, za ta fara godiya ya ce, "Ya isa haka nan baby, ni ma fa mahaifina ne, mu yi fatan Allah ya albarkaci rayuwarsa." Cikin murya mai sanyi ta ce, "Amin my only." Sannan ta ce, "To za mu na kiransa da Fawaz." Ya ce, "Nice name, shikenan tunda ya miki, ni ma ya yi min." Miƙewa ya ce, "Bari in je office madam, zan biya gida ta can sosai, yamma zan dawo tunda na ga ba kwa rabo da baƙi." Ta ce, "Allah ya kiyaye, a dawo lafiya, a kuma gaida su Mamsi. Duk da ma ɗazun mun yi waya." Ya ce, "Amin baby na, sai na dawo." Sai da ya pecking forehead nata da sweet kiss kafin ya fice ya barta tana jin wani sabon ƙaunar sa har cikin ranta. Ba shi ya dawo ba sai yamma lis saboda ayyukan da suka riƙe sa a office. Ga TJ ya masa waya kan cewar zai shigo ɗaukar madam nasa, don a wajen Fauziya ta yi ne, duk da ita ma tsohon ciki ne da ita. Kaya niƙi-niƙi suka ga ana shigowa da su, wanda tun da aka yi haihuwar kullum cikin hidima yake, bai ko gajiya. Sai da ya gaida Umma sannan ya wuce side nasa ya watsa ruwa ya fito falonsa na ƙasa dan TJ na jiransa. Yana shigowa TJ ya fara angon ƙarni, kashe hannu suka yi, Fafu na cewa, "Faɗi kanka tsaye ka ƙara." Ya ce, "Ana haka ango na Fauziya mai komai dozen." Ya ce, "To ya son ranka? Sai da wa?" TJ ya ce, "Ya kuwa in ba na ce Allah ya ƙara danƙon soyayya." Fafa ya ce, "Oho, na ɗau saɓanin hakan zaka ce ai." TJ ya ce, "Wane ni nan?" Nan suka sheƙe da dariya suka yi ta hirarsa har aka kira sallar magariba. Sai da suka yi dinner tukun suka tafi. Haka kwanaki na tafiya har yau ana gobe suna. A ranar ne kuma jama'ar Dambam suka iso, Anti Mabaruka ma yau ta iso, Anti Ni'ima kuwa kusan kullum sai ta zo. Washe garin suna aka yi taro, lafiyayyen taro wadda faɗin irin kyan da Fauziya da Fawwaz suka yi ɓata lokaci ne, haka zalika irin kuɗi da kayan da suka samu abin sai son barka. Dan Abba sun taka rawar gani matuƙa, haka 'yan uwanta ba a bar su a baya ba. Kazalika su Mamsi da Dadi sun yi bajinta sosai, haka abokan Fafa ta samu kyaututtuka daga wajensu. Mai kankat ɗin kuwa, wato uban gayyar Dr. Al'amin, kaya na kece raini, abin har ba zai ƙirgu ba. Kuɗi ya kashe kamar ba gobe, haka ya baje ya nuna farin cikinsa sosai, haka aka yi hidima sosai, aka yi taron lafiya aka watse lafiya. Bayan an yi walima da yamma an raba kyaututtuka na abubuwa mai ɗauke da foton Fawaz, jama'a suna ta saka albarka, haka kowa ya koma gida cike da farin ciki. Sai bayan sallar isha'i sannan ta samu nutsuwarta, ga wani uban gajiya da ke damunta. Fawaz kuwa tuni ya yi bacci don ya samu an masa wanka da ruwa mai ɗumi, ya ji daɗin jikinsa sai bacci. Ita ma wankan ta yi ta fito Da shirin bacci har ta kwanta sai ga wayar Fafa da sallama ta ɗauki. Ta ɗauka, wani sanyi ya ji har cikin ransa saboda yau yini guda bai ganta ba, bai kuma ji ko da muryarta ba. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce, "My heart, I miss you so much. Na zama maraya, ga ni kwance ni kaɗai." Gyara kwanciyar da ta yi ta ce, "Me too baby, na yi missing kwanciya a faffaɗan ƙirjinka mai ɗauke da yalwataccen ni'ima." Sake lumshe idanu ya yi because ta ƙara kashe masa jiki sosai da yadda take salon maganarta. A hankali ya ce, "Please baby, ki zo side nawa. Na ɗan ji ɗuminki ko zan samu natsuwa." Murya a sanyaye ta ce, "Haba my one, ta ya har na kwanta zan fito na ratsa mutane na taho wajenka?" Ya ce, "Please mana baby, ki ce na yi baki ne za ki kawo mun Fawaz. Ya fa yi bacci tun ɗazu ma. Bari in ɗauko sa a hakan yawa my wife that shi yasa nake ƙara son ki." Sannan ya kashe wayar. Ƙatuwar hijab nata ta saka kan kayan baccinta, ta rungumo Fawaz a kafaɗanta ta fito falo. Nan ta samu su Umma suna hira kamar munafuka. Ta ce, "Umma, dama ya Al'amin yayi baƙi. Bari in kai musu Fawaz su gan shi." Umma ta ce, "To kai shi mana, gashi ma har yayi bacci." Ta ce, "To." Sannan ta fice ta nufi ɗakin Fafa. Tana shiga side nasa, direct bedroom nasa ta wuce. A hankali ta tura ƙofar ta shiga, lokacin guda sanyi da ƙamshi mai daɗi ya bugi hancinta. Tasowa yayi ya karɓi Fawaz, sannan ya kwanto da ita jikinsa. A haka suka ƙarasa bakin bed. Ya kwantar da Fawaz tare da manna masa kiss a fuskarsa. Bai ce da ita komai ba sai ma ɗaukar remote da yayi ya rage ƙarfin AC saboda Fawaz. Kafin ya jawo ta jikinsa, ya zare hijab da ke jikinta, ya nufi kan resting chair da ke gefen gadon. Ya zaunar da ita, shi kuma ya miƙe ya kwanta tare da ɗaura kansa akan laps nata. Lumshe idanu yana shaƙar ƙamshin da ke fita daga jikinta tamkar ba mai jego ba. Jin yayi shiru yasa ta kira sunansa cikin daddaɗan muryarta. "My one." Buɗe limsassun idanuwansa yana kallon ta ya ce, "Baby na, ya aka yi ne?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Na ji kayi shiru ne fa." Sake gyara kwanciyarsa yayi ya ce, "Ba dole na ba na samu natsuwa. Rabona da na ji ni a jikinki haka sati guda kenan fa. Gaskiya ki san yadda zaki, don wallahi a kama nake." Ɗan zaro idanu kaɗan ta yi ta ce, "Amma dai ka san haihuwa na yi ko? Kuma ma ko ba haka ba ai dai ba na da tsarki." Ya ce, "Ai ba cewa na yi zan je can ba. Kawai ki min irin abin da kike min ɗin nan ko zan samu sauƙin abin da nake ji." Turo baki ta ɗan yi ta ce, "Inda na tafi wankan gida fa?" Ai fa tashi ya yi zaune ya ce, "Wankan me? Ai ko da ba inda zaki je. Lalle baby kin daina sona da tausayina." Ta ce, "Me ya kawo wannan maganar kuma?" Ya ce, "A to in ba haka ba ta ya zaki ce wai inda kun tafi to ni kuma ku bar ni na yi yaya kenan?" Ta ce cikin zolaya, "Sai ka yi zamanka a gidan kaman." Ya ce, "A lallai kam. Ke dai Allah ya taƙaita, Umma ta fanshe ni. Shi yasa nake daɗa ganin girmanta sosai. Dan Allah ba dan ita ba birkicewa zan yi kawai in ce ba mai ɗaukar min mata. Wani wai wankan gida." Dariya ya bata kuma ta san zai aikata hakan. Ya ce, "Au, dariya na baki ma?" Ta ce, "A'a, ni ban ce ba." Ta lumshe idanuwanta ta jingina da jikin kujerar dan bacci ta fara ji sosai. Jin ta yi shiru yasa ya ce, "Baby na, ke ma kin gaji ko?" "Na gaji, duk jikina ciwo yake min," ta magana idanunta a lumshe. "Ayya, sannu ko, bari in maki tausa." Yana magana yana yi nan fa ita ma ta biye sa saboda ta san halin mijinta, in har a kanta ne baya ƙure abubuwa da dama. Shi yasa take ƙoƙarin samar masa natsuwa. Ta kai fiye da awa guda kafin ta miƙe, ita ma jiki a mace. Ta ɗauki Fawaz, da kyar ya miƙe saboda shi ma jikinsa ya yi weak sosai, har wani bacci yake ji. Ya rako ta har bakin ƙofa yana ta zuba mata albarka. Sannan ya mata sai da safe ta wuce ɓangaren ta, shi ma ya juya ya wuce toilet. Wanka ya yi ya fito ya bi lafiyar gado, lokaci guda bacci mai daɗi ya yi gaba da shi. Zuciyarsa fes. Kwanaki na tafiya inda Fauziya da Fawaz ke samun kulawa na musamman daga wajen Mama Hajja. Gashi kullum a cikin yi mata haɗi na musamman take saboda gyaran jikinta. Cikin sati 3 sun canza, sun yi kyau na musamman. Haka Fawaz ya cika yayi ɓulɓul da shi. Ga wayo da kullum yake ƙarawa. Haka a fannin Fafa kullum cikin ba su kulawa yake, har Umma Hajja ta saba da halinsa tun tana jin kunyarsa har ta waye. Yanzu tun da zai shigo ya ɗauki Fawaz ya masa wasa kafin ya fice ofis. Haka idan ya dawo ma kullum burinsa ya faranta musu. Mamsi ma tana yawan zuwa duba su akai-akai. Cikin ikon Allah har saura kwana 3 su ya 40, Fawaz ya ƙara girma ya yi kumatu. In ka gan shi zaka ce ɗan wata 3 ne, ga kyau da kullum yake ƙarawa. Ranar da suka cika 40 ranar suka tafi Dambam. Fafa da kansa ya kai su, bai kwana ba a ranar ya juyo.
Bayan ya yi ma Umma Hajja 19 ta arziki, ya bar su sai bayan sati 2 zai dawo ya ɗauke su. Haka ya dawo Bauchi cikin kewarsu. Cikin sati 2 da ta yi a Damban babu inda bata zaga ba, gidajen 'yan uwa da abokan arziki, tun daga kan danginta har na Fafa waɗanda suka jima ba su ganta ba. Idan sun ganta sai dai su ce masha Allah. Kullum Abba in dai yana gida to yana tare da mai sunansa, don wani irin son yaron yake yi abun sai wanda ya gani. Ana gobe za su tafi, kusan kwana suka yi suna hira da su mama. Washe gari Fafa ya zo ya ɗauke su inda take jin kewar gida don ta saba a sati 2n da ta yi. Fafa kuwa zuciyarsa cike da farin ciki, ko ba komai farin cikinsa ya dawo. A ranar suka sake ɓarje amarci don Fafa jin ta yi kamar yau ya ɓare ta a leda, don ba ƙaramin gyara ta sha ba bayan ta je Damban ma. Rayuwa suke yi mai tsafta cike da so da ƙauna, kowannensu yana ƙoƙarin kyautata ma ɗan uwansa. Kullum Fafa yana sake gode ma Allah da ya sake mallaka masa Fauziya. Haka suke kula da ɗansu da tattalinsa, gashi sai girma yake yi kamar wanda ake masa famfon iska. Watanninsa 8 tun ya fara tafiya abin sha'awa, kullum rayuwarsu abin sha'awa, gashi Allah ya sake buɗa ma Fafa hanyoyin arziki da dama, yana kuma ƙoƙarin sauke duk wani nauyinsa da ke kansa. Amma ya hana ta aiki, ya ce duk abin da take so zai mata amma banda batun aiki. Ita ma ta amince tunda bai rage ta da komai ba. Watannin Fawwaz 13, gudu ko ina ba inda baya shiga, sai ya je gidan Mamsi ma yayi wuni a can don ba abin da baya ci kamar yayayye sabida girmansa. Ana cikin haka tsulum sai ga ciki na watanni 3. Murna wajen Fafa ba a magana, amma Fauziya hankalinta ya tashi matuƙa.